Cikin wata guntuwar tattaunawar da Hadiza Gabon ta yi da jaruma Rakiya Musa Pusi a cikin shirinta na Gabon Talk Room Show, jaruma Rakiya ta ba da wasu amsoshi masu taɓa zuciya. An dai buɗe wannan tattaunawar a yayin da jaruma tana zubar da hawaye, tana kuma cewa, "Na san da cewar ni 'ya mace ce, kuma inda rai da lafiya zan wayi gari ina gidan mijina. Babban abin da yake tada hankalina shine ba zan iya auren wani kuma in je gidan shi ina tunanin wani ba." Sai jaruma Hadiza Gabon ta tambaye ta cewa, "Amma yanzu kin warke daga abin da yake damun ki?" Sai jaruma Rakiya Musa ta ce, "Har na mutu, har gaban abada ba zan taɓa warkewa da ƙaunar shi ba." Jaruma Hadiza Gabon ta ƙara da cewa, "Ga shi har yanzu kina wahala akan soyayyar shi, idan ya dawo miki fa?" Sai jaruma Rakiya Musa, wacce 'yar asalin Jamhuriyar Nijar ce, ta ƙara da cewa, "Ba shi da ƙafa, ba shi da hannu, ba shi da aikin yi, ba shi da abinci, ba shi da gurin zama, a cikin titi yake har gobe, har jibi, har gata, har kullum. Ina ji zan iya rayuwa da shi a kowane hali." Abin da take nufi a nan shine, ko da a ce ba shi da hannu, ba shi da aikin yi, ba shi da abinci, ba shi da gurin zama, ko da a ce a kan titi yake kwana, har gobe, har jibi, har gata, har kullum, za ta iya rayuwa da shi a kowane hali. A dai kwanakin baya, ko kuma a ce a shekarun da suka gabata, ita dai wannan jarumar Allah ya jarabce ta da son wannan matashin mawaƙi mai suna Hamisu Breaker, domin kuwa an ce kafin tauraruwarsa ta fara haskawa, har cefane take yi take kaiwa gidansu, kamar yadda aka wallafa wannan rahoto. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin ya kuke kallon soyayyar wannan budurwa akan wannan mawaƙi Hamisu Breaker? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sanya alkhairi ya kuma fidda mata wannan soyayya, domin za a iya cewa ta zama cuta a gare ta. Idan kuma da aure a tsakaninsu, Ubangiji Allah ka tabbatar da shi. Ubangiji Allah ka sassauta.